Yayin da mutane musamman a yankunan karkara ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen kwararowar hamada a Nijar, manoma a yankin Konni na ƙasar suna amfani da wata sabuwar dabara ta yaƙi da matsalar. Haruna Baƙo ya ziyarci wasu manoma don ganin yadda suke amfani da wannan dabara, ga kuma rahotonsa.
A Jamhuriyar Nijar an bullo da wata husaha ta yaƙi da gurgusuwar hamada ta hanyar renon itace da ake ce masa saben zamani. Wannan nasawar a sake raya wuraren noma da ke ba da albarkatun gona masu tarin yawa da ma dawowa da tsuntsaye da ƙwari da suka ɓace shekaru masu yawa da suka gabata, kasancewa wurin babu ni'ima a cikinsa.
Kun ga yadda muke mishi, saboda mutum kai ya ce a'a, ni ban barin ko ɗaya, gujiya nake. Wannan jahilci na. Kada in ka bari, dabbobi za su zakkuwa wurin nan su sha inuwa kuma su mutu, kuma nan ka samu taki yadda ya kamata.
Shin wannan sassaben zamani da ke sawar a yi renon itace menene alfanunsa? Ita ce tambayar da muka yi ma wani manomi da ke aikin sassaben zamanin.
To alhamdulillah, kuma yaƙi da hamada yanzu duk inda an ka ce maka akwai ice da kayi shuka, Allah kawo ruwan sama kayi shuka, wallahi shukan nan sai ta tabbata. Wurin da babu ice, wallahi iska zai zakuwa gaba ɗaya shi mulkaye abin nan, ya taushe wannan damuna da ta hito. Kenan inda ice yake mun ga bambanci ne su 100% bisa wurin da babu ice.
Shin me ake nufi da sassaben zamani? Ita ce tambayar da na yi wa shugaban ma'aikatar gandun daji ta gundumar Birnin Konni.
Ita dai wannan fasaha tana da sauƙi ne. Tana da sauƙi ne sabili da ba wani abu ake kashe ba. In ka zo da 'yan kayanka na aikin gona ne, sai ka zaɓi irin itatuwan da kake so kai mai gona. Unhwaninta tana kare hamada sosai. Wurin da adda icce, rayuwa tana dawowa. Duk abin da aka fara daji da ka sani da ya dama suna dawowa, tunda suna samun abinci kuma suna samun mafaka. Sannan kuma duk wurin da adda icce ana samun ruwan sama, ana samun ni'ima.
Domin ƙarfafa wannan husahar ta sassaben zamani da anniyar yaƙi da gurgusowar hamada da samun albarkatun noma masu tarin yawa da raya daji, hukumomin jamhuriyar Nijar sun ɗauki doka akan haka.
To shi gwamnati an lura da cewa wani ya tattalin ice, wani ya kashe, kenan sai an yi ma abin tsari. Tsarin da an kai, gwamnati ya ce ya ɗauko kudirin doka na cewa duk wanda ya tattalin itace cikin gonar shi sun zan nashi, halaliyar shi, halan malak. Da an tabbatar da baka tattalin ice har shi girma ka taho ka halaka shi. Kenan babu zancen halakawa, sai dai ka tanada don kai unhwani da shi.
Yanzu haka dai ko ina ka duba a cikin dazuzzukan jamhuriyar Nijar, wannan husahar ta sassaben zamani ita ce ake ci gaba da ƙarfafawa domin tana raya dazuzzuka kuma ta yi yaƙi da gurgusuwar hamada tare da dawowa da albarkatun gona masu tarin yawa a ƙarshen damana da ma namun daji da tsuntsaye da ke ci gaba da dawowa cikin itace. Hasali ma dabbobi kan yi amfani da wannan domin yin kiyo irin yadda ya kamata. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.